Ministan Abuja Nyesom Wike ya ɗauko hanyar ƙasar demokuraɗiyya a Najeriya. Wannan shine babban zargin da ke cikin wata zunguriyar wasiƙa da ƙungiyar ta Nigeria Unite ta gabatar ga shugaban hukumar gudanarwa ta tarayyar Turai, Ursula von der Leyen. Ƙungiyar mai rajin kare demokuraɗiyya ta nuna tsananin damuwa cewa demokuraɗiyya a Najeriya na dab da rugujewa, tare da zargin cewa ministan Abuja Barista Nyesom Wike na mamaye siyasa da karya tsarin mulkin Najeriya. A cikin wasiƙar da aka aika a ranar 11 ga watan Nuwamban 2025, ƙungiyar ta ce halayen Wike da goyon bayan da yake samu daga gwamnatin tarayya sun jefa Najeriya cikin hanyar zama ƙasar jam'iyya ɗaya, lamarin da ke shafar dimokuraɗiyya gaba ɗaya a ƙasashen yankin Sahel. A cewar wasiƙar, Wike ana zarginsa da damfarar tsarin siyasa da tsoratar da 'yan adawa da sayan hukumomi da alƙalai da murƙushe jam'iyyun PDP da Labour Party da kuma jam'iyyar ADC da kuma kulle ofisoshin jam'iyyun adawa da amfani da albarkatun gwamnati domin rushe su da kuma amfani da 'yan sanda da waɗansu alƙalan tarayya da ma'aikatan hukumar zaɓen INEC wajen murɗe tsarin siyasa. Wasiƙar ta ce ɗabi'un ministan na Abuja sun kai ga samar da rabuwar kawuna a tsakanin 'yan majalisar Rivers saboda rikicinsa da gwamna Sim Fubara, da tilastawa gwamnoni da sanatoci da manyan jam'iyyun adawa shiga jam'iyyar APC da kuma karkatar demokuraɗiyya zuwa salon mulkin kama karya. Ƙungiyar ta gargaɗi cewa yadda jam'iyyar APC ke amfani da barazana, cin hanci da cin zarafi domin murƙushe adawa na nuna cewa Najeriya na dab da zama ƙasar jam'iyya ɗaya, abinda ka iya haifar da tarzoma da tashin hankali kafin zaɓen shekarar 2027. Wasiƙar da ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Turai ɗin ta aike wa ƙasashen Turai ta kuma zargi Majalisar Dokokin Najeriya da zama mai rauni kuma 'yar amshin shata ƙarƙashin ikon shugaba Tinubu. Ta ce rashin sa hannunsu wajen tsare doka da oda ya ƙara buɗe ƙofa ga zalunci da karya tsarin mulki. A cikin buƙatunta, ƙungiyar Nigeria Unite ta roƙi Tarayyar Turai, Majalisar Ɗinkin Duniya, Amurka da Birtaniya su sa baki cikin lamarin, su sanya takunkumi kai tsaye kan Nyesom Wike da kuma waɗansu alƙalan da ake zargin suna taimaka masa. Wasiƙar ta yi gargaɗin cewa duk wata rugujewar dimokuraɗiyya a Najeriya, ƙasa mai mutane miliyan 250, ka iya haifar da girgizar siyasa da tsaro a yammacin Afirka, da ƙara yawan kwararar 'yan gudun hijira da kuma haifar da barazana ga Turai da Amurka. A ƙarshe ƙungiyar ta ce lokaci ya yi da ƙasashen duniya ya kamata su tashi tsaye domin kare dimokuraɗiyya kafin lamarin ya rikide ya zama abin tsoro. Sai dai Honorable Sale Abdullahi Zazzaga, jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, ya sa kafa ya share dukkanin waɗannan kalamai, inda ya ce idan amarya bata hau doki ba, bai kamata ba a ɗora mata kaya. Ya zargi 'ya'yan wannan ƙungiya da cewa ba Najeriya ce a gabansu ba, da har suke kai ƙarar Wike gaban ƙungiyar tarayyar Turai ta EU, yana mai cewa sun tsere sun bar ƙasar, shi kuma yana cikin ƙasa yana hidimta mata, amma suna sukar sa. Sale Zazzaga ya ƙarƙare da cewa ya kamata a binciki mutanen domin ga dukkan alamu ba Najeriya ce a gabansu ba. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.